Alright, alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Kaftin Ahmad Junaid. Kashi na 56. Wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Komai da aka ma Zara sai an mata tagwalagwalan da aka ba Zara sai da aka ba Humaina iri ɗaya sak. Kwanansu 5 Junaid ya koma ya ɗauko su da daddare yana kwance Humaina da ke shirya Jasmine ta ce, "Yaya Eji." Kallonta ya ce matata a hankali ta ce please ina so kai min wani alfarma. Miƙewa zaune ya jawo ta jikinsa ya ce ina jin ki dear. Sauke idonta ƙasa ta ce ina son ka raba mana gida da Zara. Shiru ya na kusan minti 3 kafin ya ce saboda mai hawaye ne ya ciko idonta ta ce ba na son ranar da zai zo mu fara zama irin na kishiyoyi da ita. Ba na son komi ya haɗa ni da ita idan ba ma tare za mu ta zumuncinmu babu abin da zai haɗa mu please dear. Shafa kanta ya ce hakan ba zai taɓa faruwa ba matata. Zara mai sauƙin kai ce ke ma kin sani. Sannan kuma gaba ɗayan ku kuna da ilimin addini ba za ku yi kishi mara amfani ba. Ba na son raba kan family ɗina ina son na gan ku gaba ɗaya tare. Shiru ta bata ce komai ba ya pecking ɗin fuskar ta ya ce eh matata. A hankali ta ce to school fa ya Eji. Murmushi ya ce duk sai kun gama haifa min yara za ku koma makaranta. Kallonsa ta yara ya waro ido ya ce eh. Wace gari da ya kasance ranar Lahadi Humaina na gama da breakfast don ita ce da girki sannan ta koma sama. Ta yi mamakin rashin saukowar Zara wanda abin ba haka ta saba ba. Ɗakinta ta shiga tana cewa Antin Jasmine don haka take kiranta. Kwance ta ganta tana bacci ta ƙarasa ta tada ta. Zara ta buɗe ido ta miƙe zaune ta ce Momin Jasmine. Humaina ta ce ki sauko mu yi breakfast. To kawai Zara ta ce mata ta juya ta fita miƙewa Zara ta yi ta shiga bayi. Ta wanke baki sannan ta fito. Junaid na zaune dining yana danna waya ita kuma Humaina na serving ɗin breakfast ɗin zaunawa Zara ta yi. Junaid da ke kallonta ta gefen ido ya haɗe ƙafarsa da nata ta ƙarƙashin dining table ɗin. Turo baki ta yi bata ce komai ba ya matso da kujerarsa a hankali ya ɗaura hannunsa kan cinyarta. Buge masa hannu ta yi ta miƙe ta koma wani kujerar da ke nesa da nashi. Murmushi Humaina da ke lura da su ta yi ta gama zuzzuba musu ta zamanta ta fara cin nata. Junaid ma ya ɗau nasa ya fara ci plantain kawai Zara ta ɗauka ta kai bakinta ta fara ci. Bata gama haɗiyewa ba ta miƙe da sauri duk suka kai ɗaga kai suna kallonta. Juyawa ta ta bar dining ɗin da gudu ta haura sama binta da kallo duk suka yi. Humaina ta tallafi kuncinta tana murmushi ta ce, ɗan kusan sati 2 kenan da ta gaya mata ita fa bata ga period ɗinta ba. Kamar za ta mata kuka take gaya mata. Kwantar mata da hankali kawai ta yi ta ce, ai yana yin haka wani lokaci. Sai a sannan ta kwantar da hankalinta ta ci gaba da harkokin gabanta. Kallonta kawai Junaid ke yi ganin irin kallon da take mashi can ya murmushi shi ma ya miƙe ya bi bayan Zara. Zaune ya ganta bakin ƙofar bathroom ɗinta har ta gama aman. Ya durƙusa da damuwa ya ce, "Oh sorry princess, plantain ɗin ne baki so ko?" Bata iya ta ce komai ba ta miƙe da kyau ta riƙe ya riƙe ta ya ce, "Haba na san baki jin daɗi." Ɗaukar ta ya kwantar da ita kan gado ya ce, "To bari mu je asibiti ko baby na?" Girgiza masa kai ta yi ta ce no, zan samu sauƙi, bacci zan yi.
Ya jima yana kallon ta, ya ga kamar ta fara bacci, ya miƙe ya fita. Yana sauka ƙasa Humaina ta waro ido ta ce, "Congratulations, my captain." Zaunawa ya kusa da ita, ya jawo ta ya rufe bakinta da yatsa ya ce, "Ki shiru, kar ki gaya mata." Dariya ta yi sosai ta ce, "Ok, ba matsala." Har dare Zara na kwance kuma ta ƙi cin komai. Duk jikinta ya yi zafi. Da ya ce su je asibiti sai ta ce no, allura. Allura shi ma don tsoron kai ta yake, don ya san ba ƙaramin aiki zai yi ba idan ta gano sanadin rashin lafiyar nata. Kwanaki 3 ta ɗauka tana wahala, ganin duk ta jigata ya sa kawai ya kira Al'amin. Sai ya lallaɓa shi ya mata treatment kawai ba tare da ya gaya mata me ke damunta ba. Ya ji daɗi da ya kasance ma Mama Jummai ta je ƙauyensu da ta Ya ji daɗi da ya ce Mama Jummai ta je ƙauyensu da ta tona dalilin rashin lafiyar nata. Dariya kawai Al'amin ke yi bayan Junaid ya yi masa bayani. Junaid ya ce, "Please aboki, ba na son ta sani, ɗaga min hankali za ta yi." Alamin ya ce, "Shi kenan, ba zan ƙyale ta ta sani ba, ni ma Hafsat tana nan tana fama da nata." Junaid ya ce, "Na taya ka murna, Allah ya raba lafiya." Alamin na sa mata ruwa ya bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Haka suka ci gaba da lallaɓa ta, Alamin na zuwa ba ta allura yana sa mata ruwa. Har bayan sati 3 da ta ga ciwon ya ƙi tafiya, nan fa ta fara tunanin ko dai ciki ne da ita. Dan har lokacin ba ta ga period ba. Miƙewa ta da kyar tana ganin jiri, ta ɗauko wayarta ta yi Google. Tana duba alamun juna biyu, nan ta ga duk abubuwan da take ji a jikinta. A lissafe kun ba ta san lokacin da ta wurgar da wayarta ba, ta miƙe da gudu ta fice sai ɗakin Junaid. Ya fito daga wanka kenan, ta fusgo ta fashe da kuka ta ce, "Na shiga uku my prince, kila fa ciki ne da ni." Zaro ido ya yi irin ya yi mamakin nan ya ce, "Wa ya gaya miki?" A rikice ta ce, "Na duba Google ne kuma na yi missing ɗin period ɗina na tsawon lokaci. Please my prince, mu je asibiti a cire, na shiga uku, mutuwa zan yi kila, ba zan iya ba, ka taimake ni please." Tana kuka sosai ta ƙare maganar, ya danne dariyarsa ya rungume ta. Ya isa kan gado da ita ya kai bakinsa kunnensa ta ya ce, "Haba my princess, to ba ga Humaina da ta haifi nata ba, babu abin da ya same ta. Kuma tare fa za mu haifa bebin." Cizo ta kai mishi ta ce, "No, ba zan iya ba, mu tafi asibiti." Ya ce, "No, babu inda za mu je, ina son baby na. Ina so na ga my little prince ko kuma princess. Ba ki so ki ga 'ya'yan sarauta kin haifa ko?" Ɗagowa ta yi tana kallon sa a ruɗe ta kuma fashewa da kuka ta ce, "My prince, saura kaɗan fa Mommy Jasmine ta mutu." Rungume ta ya ce, "Ba za ki mutu ba sai kin haifa min 'ya'yan sarauta irin ki. Sai mu kai ma Umma, kinga ba za ta zauna ke kaɗai ba. Ga ta ga prince ga kuma princess ɗinta." Shiru ta yawa yana sauko mata ya yi murmushi yana shafa gashin ta ya ce, "Tare za mu haifo su ai." Cikin kuka ta ce, "Ka min alkawari." Yar dariya yana shafa cikin ta ya ce, "Na miki alkawari my princess." Rungume shi ta yi, murya na rawa ta ce, "Okay, zan haifi baby sai mu kai ma ummata." Ya ce, "Yauwa my royal wife." Kallonsa ta yi mata gwalo ta turo baki sannan ta tura cikin nashi. Ya shiga kissing ɗinta. Alhamdulillah, a nan ne marubuciya Khaleesat Haiydar ta sauke wannan littafin nata mai suna Captain Ahmad Junaid. Kurakuran da na yi a ciki Allah ya yafe min. Na kuma sadaukar da littafin nan zuwa ga ɗan uwana, abokin faɗa, abokin musu, Ahmad M. Bello, in ji marubuciyar. Ni ne naku kamar ko da yaushe Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.
Allah Ubangiji ya haɗa mu a littafinmu na gaba. Bisalam, kwana lafiya. Taku a koda yaushe marubuciya Jidda ‘'Yan Bello, wadda aka fi sani da Khaleesat Haiydar.